Farlanta masa raka'a biyu wanda shi ba zai ƙara guda biyu ya zama guda huɗu ba. Amma wayannan ƙasar kawai tana kan salloli ne guda uku, ita ce azahar, la'asar da kuma isha'i. Amma asuba da magariba babu maganar ƙasar a cikinta, domin haka ita shari'a ta. To, hadisi na farko da za mu tashi, malam ke cewa haddathani Yahaya an Malik, wato Yahaya ban labari daga Maliku, an Nafi'u, daga Nafi'u maula Abdullahi Ibn Umar, ya ce anna Abdullahi Ibn Umar, cewar Abdullahi Ibn Umar kana idza kharaja hajjan, ya kasance idan zai fita aikin hajji, aw mu'tamiran, ko kuma idan zai fita ya umara, qasara sala bi Dhul Hulaifa, baya ƙasar sai ya kai garin Dhul Hulaifa. Ina fata an fahimta. Wannan kamar yadda shi Imamu Zaila'i yake magana a cikin sharhinsa na Muwatta, ya kawo zance na shi Ibn Abdul Barr da sauransu, cewar wannan ada ce ta shi Abdullahi Ibn Umar na neman tabarruki da dukkanin bigiran da manzon Allah ya wata ibada a cikin. Amma ba yana nufin cewar a'a, idan za ka yi tafiya daga Makka, daga Madina, sai ka kai Zulhulaifa za ka yi ƙasar ba. Amma dai shi Abdullahi bin Umar mutum ne wanda wato duk abin da ya ga manzon Allah ya yi, har gurin da ya taka, yakan yi ƙoƙari ya zama ƙafarsa ta taka gurin domin neman tabarruki da bigiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa shi Abdullahi bin Umar ɗin, shi ma da ya tashi aikin hajji zuwa umara, shi ma kamar yadda manzon Allah ya yi din, baya yin ƙasar sai ya je garin ne Zulhulaifa. Saboda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi yin aikin hajji shi ma, ina fata an fahimta, bai yi ƙasarin sallah ba sai a Zulhulaifa. Da kuma abin da ya faru manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda ya tabbata cikin hadisi, shine sallan asara bil madinati hadariyya, sallar zuhra bil madinati hadariyya, ya sallaci sallah ta azhar a garin Madina, amma sallar zaman gida, wa salla ya'ani qasaran salatu ya'ani al'asr kenan, ita kuma bi Zulhulaifa. Sai manzon Allah ya sallaci sallar asar a Zulhulaifa a ƙasar, amma a garin Madina yayi raka'a huɗu cikakkiya a sallah ta la'asar. Da kuma da ya zo garin, da ya zo Zulhulaifa, in kun duba tsakanin Zulhulaifa da Madina ai kilomita 6. Kuma abin da malamai suke faɗa shi ne ita wannan kilomita 6 ɗin ba wai ana nufin wai tafiyar ce ta kilomita guda 6 wacce za a yi wa ƙasar, domin a cikin wata tafiya ake kuma doguwa, sai aka kai wannan gaɓar sai aka yi ƙasar. Duk da cewa ya tabbata a cikin hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam yakan fara ƙasar ne idan ya juyawa garin da yake ciki baya. Akwai hadisin da ya nuna cewa za a yi ƙasar, wani daga cikin ba'd salaf yake nuna cewa za a iya ƙasarin sallah a cikin gari ma kafin a fito, amma wannan magana ce wanda bai samu marewa bawa wajen malaman fiqh da kuma sauran, na cewar mutum ya ƙasaru a cikin gari kafin ya fara tafiya. Amma dai abin da muka samu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana yin ƙasar ne idan ya juyawa garin baya. Yana da sauƙi mutum ya gane ya juya gari baya a wancan lokaci, da kuma idan mutum yana zaune cikin ƙauyuka a nan gurin. Idan ɗan adam yana cikin wato wasu irin ƙauyuka, to yakan iya ganowa cewar wato ainihin an samu juyawa gari baya. Amma kun duba yanzu cikin birane za ka zo ka tarar ba ka ma iya ganewa wani lokacin ka fita daga gari kaza saboda abin da ɗauki. Shi kuma ɗan adam zai yi taƙadiri wanda shi ɗan adam ɗin yakan iya ganewa cewa yanzu an juyawa gari kaza ne baya, kuma an riga an bar gidajen. Shi ne mutum na fara ƙasar, kamar a ce misali mutum da zai yi tafiya, da ya je airport ai ba sai an faɗa masa ya bar gari ba, kaga daga nan zai iya fara yin ƙasaru a cikin airport ɗinsa domin ya riga bar gari. Ko kuma a'a, mutumin da zai ke so ya yake tafiya daga Abuja zai je wani waje, aka ce kuma yanzu ya bar Abuja har ya kai garin Zuba, yana zuwa Zuba ɗabi'atan ya san ya riga ba Abuja ne baya, to nan kuma zai iya fara Kasarinsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. Ina fata an fahimta. A hadisan nan gaba ɗaya babu inda kusan Imam Malik ya kawo hadisi marfu'i, dukkaninsu maganganu ne ya rinka kawowa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi akasari maganganun Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa. Domin babu wani hadisi da za mu ce da ku wanda yake ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kawo mana irin wannan tahdidi. Wallahu a'lam, akwai hadisin Muslim wanda Anas ibn Malik ya rawaito, za mu ambace shi a bugiran insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ma ba wai manzon Allah ne ya kawo tahdidin abin ba, amma dai an iya gani ne a cikin ayyukansa sallallahu alaihi wasallama. Amma a cikin furici manzon Allah bai taɓa furta ba sallallahu alaihi wasallam ya ce da ku cewa in kuka yi tafiyar kilomita kaza to za ku yi ƙasar, babu ita. Ina fata an fahimta. In aka yi tafiyar kilomita kaza za ku yi ƙasaru, ko sai an kai guri kaza za a yi ƙasaru, babu ita. Allahumma sai wani hadisi wanda Imam Daraqutni ya rawaito cikin sunan ɗansa, shi kuma hadisi ne da ifi daga Abdullahi ibn Abbas, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin cewa duk mutumin da ya tafiya yayi tafiya to wato ba zai yi ƙasar ba akan abin da bai kai buridi guda huɗu ba. To shi kuma hadisi ne da ifi, akwai Abdul Wahhab ibn Mujahid a ciki, ba a karɓar hadisin sa, hadisin sa ne da ifi wanda ba a karɓa. Sai mu ci duk wannan hadisin hadisi ne bai inganta ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ƙarasa karatun mu, sai ka rubuta insha Allah don kada mu samu karkatsewa. Ina fata an fahimta. To shi Abdullahi bin Umar kana idza kharaja haja, idan Abdullahi bin Umar ya tafi ya fita aikin hajji ko kuma umara, yana yin ƙasar ne a nan garin Zulhulaifa. Na mana bayani cewa ƙasar da yake yi wannan wato tabarruki yake da irin daidai abin da manzon Allah ya yi, ba wai umarnin manzon Allah ba ne cewa an za ka yi tafiya sai ka kai Zulhulaifa kafin ka yi ƙasar ba. Wa haddathni an Maluku, labari ba mu labari Maluku an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab, shi muke kira suna Az-Zuhri, an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar kenan, an abihi, an daga babansa Abdullahi bin Umar, annahu rakiba ila Raimin, wato ko kuma Rimin, ya hau zuwa ga wani guri Rim, fa qasara sala. An gane me nake nufi? Wato sai yayi kasarin sallah tsakanin garin Madina zuwa Raim. Wa zalika nahu yake kita fi masiratihi, fi masirihi ko zalika irin wannan tafiyar tashi tsakaninsa zuwa Rim din yayi kasarin sallah. To Imam Malik yake cewa zalika nahwu min arba'ati burd, wannan ya kai burdi guda huɗu, shi kuma kowane burdi guda ɗaya mil ba kilomita ba, mil 12 ne shi yake samar da burdi guda ɗaya. Idan ka haɗa sai mu ce da kukin mil nawa kenan? 48, wanda wannan mil 48 ɗin nan shi ne zai ba mu kusan kilomita 76 a irin lissafinmu na kilomita. To shi ne Imam Malik ke faɗa yake cewa wannan musafa ɗin tafiyar ɗin tsakanin garin Madina zuwa Rai ɗin zai kai kilomita 76 kenan. Amma shi muke kira buridi guda huɗu, kowane buridi mil 12 ce. Ka gana da mil 48 kenan. Shi yasa a Malikiya sai suke kallon idan tafiyar da za ka yi za ta kai wannan mil a 48, mil kenan ko 48, to shi ne za ka yi ƙasau. To kan nan kuma wasu malaman a lissafin su ma mil 48 za ta ba mu kilomita ne 84, wasu malaman haka suke lissafa shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan kenan inji Imam Malik. Amma Abdurrazzaq shi kuma da ya rawaito hadisinsa daga wajen Imam Malik din, ya ce wannan zai ba da salatuna milan, kenan tafiyar da ke tsakanin ita Madina zuwa ne Rain ɗin, to salatuna milan shine mil guda nawa? 30, maimakon burji guda nawa? Huɗu. Kuma shi ma ya rawaito shi daga wajen Imam Malik. Amma wasu malaman suna kallon abin da yake cikin Muwaɗɗa ɗin nan ya fi ƙarfi fiye da abin da ke cikin ruwaya ta shi Abdurrazzaq ɗin wanda ya rawaito daga wajen shi Imam Malik. To wa haddathani an Malik, Ya ƙara ba mu labari daga wajen Imam Malik an Nafi'u, daga Nafi'u an Salim, daga Salim shine Ibn Abdullah bin Umar, anna Abdullah bin Umar, wato Abdullah bin Umar shi ma dai rakiba ila zatin nusbi, shi ma ya tafi ya hawa zuwa ga wani gari zatin nusbi daga garin Madina, fa qasara sala fi masirihi zalik, a wannan tafiya tashi ma manzon Allah ya ƙasar. A wannan tafiyar manzon Allah ne, wato shi Abdullahi bin Umar kai yayi me? Yayi ƙasar, ba manzon Allah ba. Abdullahi bin Umar yayi tafiya zuwa ga zatin nusbi ya kuma yi kasarin sallah. Malik yake cewa wa baina zatin nusbi wal Madina arba'atu burd, ya kuma cewa tsakanin zatin nusbi da garin Madina akwai burdi guda nawa? Huɗu. Nisan ya kai burdi huɗu. Ina kallon shi yasa shi ma Abdurrazzaq shi ma akan wannan ya ƙara tafiya, ya ƙara rawaitowa daga wajen Imam Malik, ya ce Maliku ya ce salasuna milan, ya ce mil guda nawa ne? Wato 30 ne, ba kamar yadda aka ambata a nan cewa Maliku ya ce burdi guda nawa? Huɗu ba, wanda zai ba mil 48. Ina fata an fahimta. To wannan shi ne abin da Malik ya rawaito akan wannan musafa wacce ake kaiwa a yi tafiya, wanda ita ce idan tafiya ta kai za a yi mata ƙasar. Amma kamar inda muke ta faɗa, bari mu ci gaba, akwai sauran hadisan irin waɗannan. Wa haddathni an Maluku, ya ban labari daga Maluku, an Nafi'u, daga Nafi'u, an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, annahu kana yusafiru ila Khaybar, wato ya kasance yana yin tafiya zuwa ga Khaybar. Kun san Khaybar ai tana da nisa tsakaninta da garin Madina. Yana tafiya zuwa ga Khaybar, wasu suka ce tsakanin Madina zuwa Khaybar mil 96. An gane? Sannan mil ne 90 da nawa? Da shida. Kaga ai tafiya ce ne doguwa, ba kamar irin wancan na ita Rim ɗin da kuma na Zatun Nusbi ba. An gane? To ita tafiya tana da nisa. To shi Abdullahi bin Umar ya yi tafiya daga Khaibar, daga garin Madina zuwa Khaibar, fa ya kusuru sala, sai yayi kasarin sallah. Ina fata an fahimta. To wannan ke, amma abin da muke faɗa shi ne wa'annan duk abubuwa ne da Abdullahi bin Umar aka ga yayi. Shine Maliku yake rawaitowa cewa ga irin tafiyar da Ibn Umar yayi, wanda ta nuna cewar tafiyarsa tana kaiwa burdi huɗu shi kafin ya zama yayi ne yayi ƙasar, ba ya zama ya fara yin ƙasar. Ina fata an fahimta, ba ya zama ya fara yin ƙasar yauwa, ya zama dai yayi ne yayi ƙasar. Kenan tana kaiwa mil guda nawa, burdi guda nawa? Huɗu, wanda shi ne mafi ƙanƙanta. Khaibar dama tana da tsawon da ta wuce burdi guda huɗu. Ina fata an fahimta. To amma kuma daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da na faɗa, babu tahdidi da muka samu. Akwai hadisin wanda Imam Muslim ya rawaito daga wajen shi ma Anas dan Maliku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙasar a tafiya ta mil 3. Sallallahu alaihi wasallama yayi ƙasar a tafiya ta mil nawa? 3. Su kuma abin da malaka suke nuna cewa wannan mil 3 ɗin da manzon Allah ya tafiya yayi ƙasar a cikin, kaga ai ba ta hadidi ba, tafiya ce ta mil 3 manzon Allah yayi ƙasar a cikin ta sallallahu alaihi wasallama. Sai suke cewa to ai suna kallon wannan inda ya kai kenan ya fara yin ƙasar, suna kallon ba wai tsawon iya ne tafiyar bace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. To ala ayyi halin, abin da yake a cikin hadisi shine manzon Allah yayi tafiya ta mil nawa? 3. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙasar a ciki. Ibn Hazm a cikin Muhalla ya kawo bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tafiyar mil guda yayi ƙasar a cikin ta. Ina fata an fahimta. To shi dukkanin waɗannan suka ɗan kawo dalilan cewa a wannan tafiyar da ya na mil guda ko kuma na mil 3 ba ana nufin wai iya tsawon me tafiyar da zai ba ne, wala Allah inda ya tafiyar ne kafin ya fara yin ƙasaru. Wasu malamai suka ce a'a, manzon Allah tafiyar mil 3 ce ta kama shi yayi ta kuma ya ƙasaru. Shi yasa Ibn Taymiyyah cikin bayanansa sai yake nuna cewa babu wani tahdidi wanda aka kawo wanda za a zo a ce ga iyakar tafiyar da ɗan adam zai yi kafin ya yi sallar ƙasar a cikin sallah ba, ya ce babu ita. Sai dai duk abin da ya zama cewar sunanta tafiya a urfin ma'abota wannan garin, shine duk abin da ya zama ma'abota wannan garin za su kalle shi su ce to wannan abin da in suka yi shi ya zama mai tafiya a wurinsu, su a wurinsu suna kiran shi mai tafiya. Kenan ba za a yi itibari da tsawon tafiyar ko kuma gajartar, za a yi itibari da al'ummar yadda suka ɗauki ma'anar cewa wani ya yi tafiya. Idan aka ce mutum ya yi tafiya, in dai a wannan garin za a ce ya yi tafiya ba ya je unguwa ba, an gane, to za a ce ya yi tafiya kuma zai yi ƙasar na wannan sallar tashi. A Abu Hanifa wajibi ne kai ƙasar, kannan kuma su a Malikiya kana da zaɓi, haka yake wajen Shafi'awa, haka yake wajen Hanabila, shine kana da zaɓi ko kai ƙasar ko kuma ka cika sallah, duk wanda kai fa ni'ima. Amma dai idan sauƙi ya zo to shi sauƙin ya fi lada, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ba shi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi mafi sauƙi. Kuma manzon Allah ya kuma tabbata a cikin hadisi cewar ba a taɓa ba shi zaɓin abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi mafi alheri. Ashe kenan mafi sauƙi shine mafi alheri. Shi yasa daga lokacin da kaga an baka sauƙi kuma an baka ɗan abin da yake yana ɗan sama da sauƙin, to sai ka ɗauki sauƙin ya fi lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane? Dan wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Kuma ya zo a cikin hadisi magana ke cewa addini yusrun wa lan yushadda dina ahadun illa galabahu. Addini sauƙi gare shi, babu wanda zai zo ya tsananta a cikin addini face addinin ya rinjaye shi ya wahalar da shi. Kenan idan kana buƙata kai addini ka duba abin da yake shine mafi sauƙi, ba kuma ana nufin wai kai ta laliban kuma inda sauƙi yake ba. Akwai kuma inda ita kuma shari'a wato ainihin bata kallafa sai ka samu sauƙi a gurin ba, wala Allah saboda wasu abubuwa na ita tsari na shari'a wanda Allah kaɗai yake tsara ta ba mu muke tsara ba. To malam ke cewar wa haddathani an Malik, kan nan Malik ya ba mu labari an Ibn Shihabin, daga Ibn Shihabin shine Imam Zuhri, an Salim ibn Abdullahi, daga Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, anna Abdullahi Ibn Umar. In kun duba duk hadisan Abdullahi Ibn Umar, Imam Malik yake ne kawo mana akan abubuwan da ya aikata na ƙasa, amma bai kawo mana hadisi marfu'i daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ce da ku ishu na ƙasar da kuma kilomita ɗin da mutum zai kai ƙasar akwai saɓani sama da guda 20 a kai, na cewa sai ya kai kilomita kaza, sai ya kai kilomita kaza, wannan ya faɗa. Amma dai ƙarshen magana dai da na faɗa kawai shine babu tahdidi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan hadisi da muka karanta na Imam Daraqutni, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisi ne da ifi cewar mutum ba zai yi ƙasaru akan abin da yake ƙasa da burdi guda huɗu ba. Wannan hadisi ne da ifi bai inganta ba. Kan nan kuma wancan hadisin na Muslim ya inganta, manzon Allah tabbas ya yi ƙasaru a tafiyar kilomita nawa? 3, mil 3 za mu ce da ku. Manzon Allah ya ƙasar a tafiyar mil 3 sallallahu alaihi wasallama. Kan nan kuma akwai zantuttuka kuma da suka kama da wa'annan. To wa haddathni an Maliku an Nafi'u an ko an Ibn Shihabin kai shine Zuhuri, an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar anna Abdullahi Ibn Umar kana ya kasuru salah. Abdullahi Ibn Umar ya kasance na yin kasarin sallah fi masirihi yawm tam, idan tafiyarsa za ta ci kwana ɗaya cikakke. Idan zai yi tafiya na kwana guda ne cikakke, to kuma zai yi ne ƙasar. To su ma Malikiya suna kallon tafiyar kwana cikakkiya, ina fata an fahimta, wanda za ka yi kwana cikakkiya shine masiratul yawmi mai wal laila, shine tafiyar da za a yi na dare mai da kuma yini, ana tafiya akan jakki ko ana tafiya akan raƙumi ko ana tafiya kan doki ko abin da ya kama da haka, suke kallon tafiya ce wacce take kaiwa burdi guda huɗu. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba burdi guda huɗu ba ne, burdi ɗaya ne, shine tafiyar yawmu mai wal laila. To a nan gurin kuma sai ya kasance ai akwai jaddin sai, akwai ƙoƙari wajen tafiya, akwai kuma abin nan ɗansa. Da aka tafiyar yawmu tam wannan baya nuni akan Yawan tafiyar da kai, domin ya danganta ga irin mai tafiyar da mutum zai iya. Wani zai iya shanya musafa, bi ma'ana ta kilomita 100 ma a kwana guda. Kamar yanzu kun duba zamanin da muka samu yanzu, ai sai mutum ya ci kilomita 1000 ma a kwana ɗaya, ko kuma abin da ma ya wuce haka misali, kuma sai a kira ta tafiya ce ta me, ta yomunta. To can ɗin ma za ka zo ka samu wani ya yi tafiya mai yawa a cikin ƙanƙanin lokaci, wani kuma ya tafiyar gajeriyar tafiya a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ko kuma a cikin lokaci mai yawa. Da haka dukkaninsu ya danganta. Amma dai abin da wasu malaman suke gani shine Abdullahi bin Umar in yayi tafiya na rana cikakkiya, ina fata an fahimta, to yana yin ƙasar na sallah a cikin kan tafiya. Shi yasa Imamu Abu Hanifa shi kuma da ya tashi kallon waɗannan matsaloli sai yake cewa shi kuma yana kallon tafiyar da ake wa ƙasar sai tafiyar da ta kai ta kwana guda uku. Sai kuma ya kafa hujja da hadisin mace wanda manzala ke cewa baya halatta ga mace ta yi tafiya na kwana guda uku illa wa ma'aha mai zo maharami, sai tare da ita akwai maharami. Amma idan kun duba hadisin, akwai inda aka ce yawmu wal laila a hadisin, wani ma aka faɗi aka ce tafiyar kwana guda, wani ma aka faɗi abin da yake ƙasa da haka. Amma sai ya taƙaita akan wato ruwaya ta kwana nawa? Uku, duk da kuma akwai ruwayoyi waɗanda suke ƙasa da haka. Sai mu ce dukkanin waɗannan baya zama dalili da za a kafa a zo a ce saboda wannan abin ya zama cewa kawai ita sallah ta ƙasar za a yi ta ne in aka ci waɗannan ne kilomita. Abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani kawai idza darabtum fil ard, kawai in kuka yi tafiya a doron ƙasa. Kuma bayani aka yi ad-darbu fil ard shine as-safar, ya'ni fil ard, yin safar, yin tafiya a doron ƙasa, kan nan ba a iyakance mana ba. Duk da abin da yake a cikin Qur'ani Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuka ji tsoron za ku samu fitina daga wajen kafirai. Amma karatun da muka yi a baya ya nuna cewa an yi mana sauƙi kuma har abin ya shigo idan babu ma tsoron. Domin dukkanin sahabbai, wasu sahabbai sun yi tambaya cewar a'a, to me yake faruwa yanzu faqad aminan nas? Yace a'a, wannan rukhsatun wa ko kuma sadaqatun tasaddaqa Allahu alaikum faqabalu sadaqatu, wato sadaka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana makarba kawai, ko a cikin tsoro ko a ba a cikin tsoro ba, in muka yi tafiya za mu yi kasarin sallah. Wannan shine abin da Qur'ani ya zo da shi, kuma wannan ita ce abin da yake koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana yin ƙasar ne kawai idan ya zama cewar ana kan me, ana tafiya. Ina fata an fahimta. Shi kuma ƙasar ana fara shi ne daga lokacin da aka baro gari. In aka baro gari za a fara ƙasar. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya daina yin ƙasar sai ya shiga garinsa. To kenan ko da tsakaninka da garinka akwai tafiyar mil 1 ko kilomita ko kuma abin da yake ma duna zalika, sai lokacin sallah ta yi, to za ka iya tsaya a wannan garin ka yi me, ka yi ƙasar sallah muddin baka dawo ba. Don sahabbai suna cewa mu muna yin ƙasar, ba ma daina ƙasar hatta raja'ana ila buyutina, sai mun dawo zuwa ga gidajenmu. To kenan idan mutum ya fara ƙasar zai tsayi ne har sai ya dawo. Ina fata an fahimta. Kan nan kuma idan mutum zai ƙasaru, kana fara ne bayan ka ba garinka ne dama baya. Mujiradin niyya ba ta sa mutum ya ƙasaru, dan anniya la tusammani safar. Kan nan ko da ko kayi niyya kana tafiya, ya zama cewa baka bar garinka ba, to har yanzu kai baka zama sunan matafiya ne ya kama ka ba. Domin a wannan lokaci baka aji azumi, duk da aniyarka akwai ƙasaru, akwai tafiya, amma kai yanzu ba matafiyi ba ne. Kana aje azumi ne daga lokacin da sunan matafiya ne ya tabbata a kanka, shine ka juya garinka ne baya, yanzu ka zama matafiyi, sunan ya kama ka. Daga lokacin da kuma ɗan adam ya zama zai yi tafiya, to yana fara ƙasarinsa ne daga wannan gaba. Kenan ba za ka zo ka ce bari ka fara ƙasarinka daga tashar Jaba ba misali. In za ka yi tafiya daga nan ka ce in ka je Jaba ka yi ne kai ƙasar, ai a cikin gari kake. Amma yanzu kamar Zuba, duk mutumin da yake Abuja san Zuba an je bayan ne, an juya garin baya. Kamar airport in za ka yi tafiya shi ma ka san an juya garin ne baya. Yanzu magana ce ta tafiya ɗan adam zai yi.
Daga wannan lokacin mutum zai ci gaba da yin ƙasarsa. To shi Abdullahi bin Umar yana yin ƙasaru idan tafiyar ta zama ta cikakken kwana ce guda. Wa haddathni an Malik, kan nan Malik ya ban labari an Nafi'u daga Nafi'u annahu kana yusafiru ma'a Ibn Umar al-Barid, yana yin tafiyar baridi da Abdullahi bin Umar. Wasu suka ce menene baridi? Ina fata ba suka ce baridi shine kilomita guda 3. Wasu suka ce a'a, ita ce kilomita guda 12 wadda bata kai wannan burji guda nawa huɗu ba. To yake cewa fala ya kasuru sala, amma baya kasarin sallah. Ku gane waɗannan kalmar baya kasarin sallah, ai shi kanshi Abdullahi bin Umar yana daga cikin mai ra'ayin in ƙasar ta kama mutum zai iya yin ƙasar kuma zai iya ni kin yin ƙasar. To shi yasa wani lokacin abin da ake rawaitowa cewa an yi tafiya bai yi ƙasar ba, amma kuma bai ba da umarni da khilafin yin ƙasar ba ɗin kenan. Ina fata an fahimta. To kuma abin da aka faɗa shine an ce annahu kana yusafiru, ya kasance yana yin tafiya. To idan shi mai ruwayar na magana akan Nafi'u na magana akan kana yusafiru cewa ya kasance yana tafiya, kenan an samu sunan ne a safar cikin aikin da ya aikata. Idan kuma aka samu sunan safar, to ana kallon za a iya yin ƙasar. Wasu duk da sun ce shi Nafi'u bai yi magana da Larabci ba, wallahu a'lam, wala Allah dai cikin bayanin na fahimta ne, amma na san Nafi'u dai ai ya fi mutum larabci, duk da asalinsa ba Balarabe ba ne, amma dai mun yadda yana jin Larabci fiye da mutum yake tunani, wallahu a'lam. To wa haddathani an Malik, ba mu labari daga Maliku annahu balagahu, labari ya isha Maliku anna Abdullahi ibn Abbas, cewar Abdullahi ibn Abbas kana ya qasuru salata fi mithli ma baina Makka wa Ta'if, yana kasarin sallah akan kwatankwacin abin da ke tsakanin garin Makka zuwa Ta'if. Idan tafiya tsakanin garin Makka, garin ya kai nisan Makka zuwa ina? Ta'if, wanda a Malikiya ya kai burdin da guda huɗu. An gane, yana yin ƙasar. Wannan shi ma labari ake bayarwa akan Abdullahi bin Abbas, yana yin ƙasar idan tafiyar da zai yi ta kai tsakanin kamar garin Makka zuwa ina? Ta'if. Wa fi misli ma baina Makka wa Usfan, haka kuma a kwatankwacin abin da yake tsakanin garin Makka da kuma gari na Usfan. Ina fata an fahimta, garin Makka da Usfan. Da haka idan ya zama tafiyar da zai yi ta kai nisa tsakanin garin Makka da Usfan, yana yin ƙasar sallah. Wa fi misli ma baina Makka wa Jidda, da kuma abin da ke tsakanin garin Makka da Jidda. Na san wannan kowa zai iya sani, za ka iya sanin nisan da ke tsakanin garin Makka da Jidda. Shi ma kaga garin Makka da Jidda akwai nisa ko babu? Eh, ba ji ba. Akwai nisa ai tsakanin Makka da ina? Da Jidda. Amma ba fa nisa can ba. Yawwa, to yana yin wannan wato ainihin ƙasar idan ya kai gurin. Wa qala Malik, Imam Malik ke cewa wa zalika arba'atu burudin, ya ce wannan ya kai burji guda huɗu kawai. Shi Maliku yake faɗa duk waɗannan tafiyoyin sun kai burji guda huɗu, kenan sun kai kilomita nawa? 76. Wannan tafiyar tsakanin Makka da Usfan, tsakanin Makka da Ta'if, da kuma tsakanin Makka da Jidda, ya ce waɗannan tafiyoyin da shi Abdullahi bin Abbas in ya tsinci kansa cikin wannan yanayin tafiya yana yin mi ƙasaru, sai ya kirdada yake cewa sun kai kilomita 76, shine sun kai burji guda nawa? Huɗu. To shi sa kuka ga Malikiya kawai suka tafi akan wato in za ka yi tafiya ya zama cewa ya kai burji guda nawa? Huɗu, shine wato mu ce da ku mil 40 da nawa? Da takwas, to za ka yi ƙasar a cikin. Duk kuma abin da yake ma duna zalika, abin da bai kai haka ba, to suna kallon baya halatta ka yi kai ƙasar a cikin wannan. To yake Maliki ke cewa wannan wa zalika arba'atu burdin, wannan burdi guda huɗu, wa zalika ahabbu, ya ce ni wannan shine mafi soyuwa ma tuqsaru ilayya fihi sala, wanda ni a wurina, ku gane maganar Maliku, ni a wurina wannan shine abin da na fi so kuma yafi birge ni a yi ƙasar mu sallah a ciki. Amma fa duk wannan bayani idan kun duba Imam Malik, babu wani bayani ko na hadisi ko a wani waje da ya kawo ya ce da ku wannan musafar manzon Allah ne ya sanya ta.
Babu. Ina fata an fahimta. Amma dai fahimta ce da kuma kallon yanayin da waɗannan mutanen suka yi, shi yasa sai ke kallon ya kamata in mutum zai yi tafiya sai ya kai wannan gaɓar ya ƙasar. Babu faɗuwa a ciki, domin ya hau tudun mun tsira, domin dukkanin sun tafi akan da yin ƙasar da cika sallah duk ya halatta. To da haka idan ma ka kai musafa ta ƙasar ka cika sallah a Malikiya ka yi daidai. Idan ma baka cika sallah ba, to su suna kallon kuma in kana so kai ƙasar to sai ka kai kilomita kaza. Sai kai ƙasar dan kada a zo a yi kuskure ya zama cewa ka yi ƙasar a matsayin kana abin da kake bai kai munzalin a ce ka yi mai tafiya ba. To sai ka cika sallah, cika sallah kuma ba laifi ba ne, amma ƙasar tana iya zama mai laifi. Ana fahimtar bayani na? Ƙasaru tana iya zama laifi idan aka yi ta lokacin da bai halatta a yi ta. Amma cika sallah baya zama laifi ko da a cikin lokacin ƙasar aka yi ta. To shi sai suka hau tudun mun tsira. Ina fata an fahimta. Sai aka zo aka ce da kai to kada kai ƙasar sai ka kai kilomita kaza. Sai kai ƙasar. Domin menene? Idan kuma baka kai kilomita kaza baka cika sallah, to ko da wannan lokacin da kake cika sallarka lokaci ne da ya halatta kai ƙasar, to cika sallarka bata rusa maka sallah. To sai su Malikiya sai suka hau tudun mun tsira akan wannan yanayi. Amma dai abin da nake faɗa shine babu laifi ga ɗan adam ya zama cewar wato yayi ƙasaru a abin da yake ƙasa da haka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi, kuma babu bayani ƙarara daga bakin manzon da ya ce sai ka yi tafiyar kaza ko sai an kafin a yi ƙasar babu. An gane? Wannan babu wannan bayanin, kamar inda shi Ibn Taymiyyah da kansa yake yin bayani. Yake cewa zalika ahabbu ma tuqsaru ilayya fihi salah. Yace wannan ni dai gaskiya duk a cikin abin da ake kasarin sallah ni dai ta fi soyuwa a gare ni, inji shi Imam Malik. Qala Maliku, Maliku na cewa la yaqsuru allazi yuridu safara as-salah, wanda yake niyyar tafiya to ba zai yi kasarin sallah ba hatta ya kuruju min buyutil qarya, sai ya fito daga gidajen ne alƙaryarsa. To kaga wannan ta saba wa kusan abin da Abdullahi bin Umar ya yi a farko, wanda shi bai ma yi ƙasarin ba sai da ya zo garin mai Zulhulaifa. To sai muka ci kawai wannan in zai tafi aikin hajji ne ko mai umara, amma ba kawai in zai tafiya ba. Idan zai yi tafiya shi ma yana barin buyutul ƙarya yake fara yin mai ƙasar, amma in zai je aikin hajji ko umara to tun da ya ga manzon Allah ya ƙasar a ina, a Zulhulaifa, to shi ma na son yayi wannan tabarrukin, sai ya zo Zulhulaifa yake yin ƙasarin sallarsa. To shi ma Malik ke cewar ba wannan ba zai yi ƙasar ba duk mutumin da yake nufin tafiya hatta ya khuruju min buyutil qarya, wato sai ya fita daga gidajen alƙaryarsa, wala yatimmu ko wala yutimmu, ba kuma zai cika sallolinsa ba hatta ya dkhula awwala buyutil qarya, sai ya shiga farkon gidan wannan alƙarya. To kun ga mu nan gurin yanzu in aka ce da kai ina ne farkon gidan, ina zaka faɗa? Wane ne farkon gidan shiga Abuja? Wane ne farkon gidan shiga Suleja? To wannan yanzu kaga mu za mu duba alamat ne da muke ne ganewa. Duk waɗannan abubuwan kawai an kawo su ne zama alamomi ne da za ka gano cewar ka shigo cikin me garin kawai. Yanzu ka shigo cikin ƙauyen. Amma idan kun duba da za ku zo ku tarar gidajen a warwatse suke. Ba gidaje ba ne waɗanda suke ne matse a guri kaza ba. Za ka samu wannan gidan, wancan kuma gidan na can, wancan gidan na can, su ne suka samar da wannan alƙarya. To idan ka zo za a ce da kai ga gidan wannan shi ne farkon gida na garin. Abin da Maliku ke nufi, duk idan dai gashi kana hango gidan amma baka kai gidan ba, za ka iya ci gaba da me ƙasarin sallar ka sai ka kai wannan gidan. Idan ka kai wannan gidan sai ka ci gaba da cika me sallah, yanzu ka zama mazaunin gida. Kan nan kuma daga lokacin da kuma ya kasance ita kuma an biyo ka bashi, na sallah sai da ka shigo mai gida ko ka shigo garinka, to kuma wannan shigowar da kai garinka, idan ya kasance wannan lokacin sallah tana nan bata fita ba, za ka yi ta ne a matsayin mai zaman mai gida. Idan kuma lokacin sallar ya riga ya kure gabaki ɗaya ya cire, to sai ka rama ta a matsayin mai ƙasaru, domin sallar ƙasar ce ta kubce maka. Duk da wannan dai kada ɗan adam ya manta cewar a Malikiya kuma lokacin musamman sai a Hanaf kuma sukan haɗa wato azahar da la'asar a matsayin lokaci ɗaya, magariba da isha kuma a matsayin mai lokaci guda. To haka inda mutum zai dawo daga tafiya sai ya zama ya zo lokacin da tsakaninsa da bai yi sallah azahar ba, bai yi la'asar ba, amma ya shigo gari lokacin la'asar. Ina fata an fahimta, ya shigo gari lokacin la'asar, amma gwargwadon da zai yi raka'o'i guda biyar kafin rana ta faɗi la'asar ta fita kenan, to su suna kallon da azahar da la'asar za ka yi su ne a matsayin zaman gida, domin duk ka same su. Saboda wancan hadisin da ke nuna cewa duk mutumin da ya riske raka'a ɗaya na sallah to ya riske me raka'a. To sai a kaddara ga raka'a huɗu na la'asar, ga kuma raka'a ɗaya na wancan, ko kuma ga raka'a huɗu na wancan, ga kuma raka'a ɗaya da ka samu a lokacin sallar me la'asar kafin lokacin ya ƙure. Sai ka haɗa sallolin guda biyu za ka yi su gaba ɗaya a matsayin zaman me gida kenan za ka yi. Idan kuma ya kasance raka'a ɗaya kawai za ka iya riska kafin rana ta faɗi, to la'asar ta kama ka a matsayin zaman me gida, kan nan azahar ɗin da ta hukunce maka ita kuma za ka yi ta a matsayin ka na mai ƙasar. Amma dai duk kada ku manta har yanzu dai suna kan wani ra'ayin cewa mutumin da ƙasar ta kama shi zai kuma iya cika me a zai iya cika sallah. Ka cika sallah kuma ta yi. Da haka ba sai ka ba kanka wahala ba. Idan ka zo ka zo da sai ka cika sallah, tunda dai so muke mu ibada. An gane, sai ka cika sallah ka fita daga cikin wayannan zafin. Za ku tara mafiya akasari lokaci da aka kama da fatoyi na ƙasaru, mukan ƙarfafa janibin cika sallah. Domin al'umma mafiya akasari idan dai akan ƙasar ne sai ka tarar mutum har yanzu shakku yana ne yana tare da shi. To Malam Imam Malik yake cewa wala yutimmu, ba zai cika sallah ba hatta ya dakula awwala buyutul qarya, sai ya shiga farkon gidan alƙarya, aw yuqaribu zalika, ko kuma ya kusa da haka. An gane, yayi kusa da shi gab, to kuma zai iya ci gaba da me da cika sallarsa, in ji Imam Malik ibn Anas. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala, lokaci yayi. Sai tambayoyi, muna da minti 10 kenan ko na yin tambaya idan akwai masu tambaya insha Allah. Malam.
Mutum ya bar garin su ko ka ƙara bayani a kan suna tambaya tunda yanayin mu yana ƙauyuka a wajen gane amma birane yana da wahala. Wani misali aka mutum yin amfani da local government area ne, kamar Kano za ka kasa local government kusan guda shida, ka fito daga local government ka zo misali zan zo Zaria, in na shiga local government duk da a cikin garin Kano ne zan iya fara ƙasar kenan.
To.
Ko kuma kamar misali a nan zan tafi kamar hanyar Maiduguri, ina shiga Maraba, ka gani tana tsakiyar gari ne amma kuma Nasarawa State ne, amma kuma ina shiga Maraba Gombe zan iya fara.
Eh, wato ba ana nufin wai sai ya zama an yi interstate travel za a ce za a yi mai ƙasar. Wato, amma dai na ɗaya dai ya zama cewar al'ummar sun yadda wannan inda za ka tafi sunanta tafiya.
Ina maganar farawan ne.
Inda za ka fara.
Sai ka ba gari baya.
Eh.
In ka kai magana ka zo ƙauyuka ana ganewa. Kana fita gari kafin ka ba gari baya za ka fara ƙasar daga nan wajen. To shi ne kamar yadda inda manyan biranuwa. Tunda mu yau muna amfani da local government ne a gane wanne ne garin mu. Ko ne ba da misali a kamar nan tafi daga nan tafi zan tafi Jos alal misali. Kaga ina hanya nan daga nan Maraba ne da Karuwa ko suke daga garin.
Ai kai ma ka san kana zuwa Maraba yanzu ka san ka bar Abuja. Za ka iya mai ƙasarinka a ciki. To amma yanzu ka ga ai idan misali kana Kano, misali nake bayarwa, ai akwai local governments a Kano wanda duk sun zama cikin Kano. Al'adar mu shine duk inda ka je a wannan kawai kana cikin garin Kano sai ka ba su baya, duk da local government su ma sai ka ba su baya. Ba ka zo ka ce a tunda ina Nasarawa in na kai taro ni na ba Nasarawa baya, a Wannan ɗabi'atar zaka ce kana Kano ne, sai ma an yi bincike ma a gano ma da gaske a ina ma kake, Nasarawa kake ko ina kake. Ina fata an fahimta. To sai a ce sai ka bar wannan buyutul ƙarya ɗin, wa'annan abubuwa da aka ku ne dai kuke sanya alamomi wanda za ku gane cewar kun baro wannan gurin. An gane? Yawa, mutum da zai sanya alamominsa ko kuma ita al'ummar ta san alamar da in ta baro nan ta baro. Mutumin da yake Kano misali, in ya fita daga lokacin da aka zo aka ce yanzu ya fita har ya zo Kano Dawaki, to yanzu ya yadda ya juya a Kano baya, haka zai ji shi a ransa, yanzu ya juya a Kano ba ya fara tafiya. Amma duk abin da zai zama cewar bai kai gurin ba zai ci kowa shi bai juya a Kano baya ba misali. Haka ma mutumin da yake Abuja, shi ta da ba da misali, duk mutumin da yake Abuja dan ya kai su me ake kira, ya kai su Kubwa, ya kai su daidai, duk baya jin abin da, amma daga lokacin da ya kai Zuba yana ji a ransa yanzu ya juya Abuja ne baya. To kuma daga nan zai iya ci gaba da ni, zai iya fara ƙasarinsa domin yanzu ya san ya bar garin Abuja. Wannan shine a taƙaice. Wa alaikum assalam.
Akwai yaron su Tukur da aka kashe.
Na'am?
Tukur. Tukur ɗan Kaduna.
Eh.
Akwai ɗansu da ɗan ƙwacen waya suka kashe a Kano.
Ya subhanallah.
Shekaran jiya. Nasarawa.
Dan Tukur ɗin ne?
Ɗan yasa.
Allah ya ji kansa. Akwai wanda aka ce ɗan yara 'yan ƙwacen waya sun kashe. Kuma ɗan wani aboki, ɗan yaya wani abokinmu ne, wani ɗalibinmu da yake karatu nan gurin. Da Allah a sanya cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Kuma yadda abin ya faru, malam, zai yi kyau a faɗa don mutane su kiyaye. Irin ɗan exercise da ake yi na bayan sallar asuba shi ne nan kusa da Gwamnan House Nasarawa. Yana ɗan wannan jogging haka a gefen hanya. Kawai suka zo suka kara mai keke napep. Dama ƙatti ne suka fito suka banƙare shi, suka ɗibi abin da suka ɗiɗɗibi abin da suke jikin shi, a madadin ma su bar shi sai suka sa mai wuƙa a nan allon kafaɗa. Sai da ta taɓa zuciyar shi.
Ba ruwansu su sun kashe saboda waya. Shi ne babban abu. Allah Ubangiji dai ya sauke, da Allah jama'a ku rinƙa taka tsantsan kuma ku zama very observant don ka dinga duba me yake gabanka, ba tsoro ba ne, kula ne. An gane? Kula ne. Wa yake binka a baya, wa yake gefenka, in ka kalli idanun mutum bai ma ba ka kauce masa. Kuma ka roƙi Allah kafin ka fito, Allah ya baka kariya, domin Allah kaɗai ne zai iya kare ka. Irin wannan sace-sacen wayar abin ya yi yawa, kuma ran nan ina sauraron labarai sai na ga ashe ba ma mu nan ba. UK ma suna ta cewa abin ya ishe su. Ka ce su kansu duk ranar duniya, labarai nake sauraro a BBC World cewar duk ranar duniya ana karɓar waya 200 a UK. Ake ƙwacen waya 200. A snatching phone. Kan a shekara guda sun ƙirga an karɓi wayoyi 78,000 a lissafin. To kaga kenan abin ba wai za mu ce mu kaɗai ba ne. Waya wata aba ce wacce take da kwarjini. Wani ya ganta kawai sai ya ɗauka ya samu arziki. Sai dai kawai ita hukuma sai da za ta taimaka ta zo da dokoki da kuma tsari wanda zai taimaka. Da farko a hana sai da wayar hannu. Duk wata waya da kawai dai ba sabuwa ba haramun ce. Ina kallon wannan zai taimaka. Idan wayarka ta gama, ka gama amfani da ita, in ka sai waya kawai ka sai waya. Kawai in ka sai waya ka sai waya kawai. To ai gara wannan da a zo a ce kuma ana ta kashe mutane a kai. Gaskiya tsakani da Allah, don su ma kansu babban abin da na ga su 'yan UK ɗin suna ta faɗa, suka ce wallahi wannan problem ɗin ne yake ne matsalar.
Na glorification na used phones shi ya ja musu wannan matsala. To kaga irin wannan a ce za a sayi waya London use da waye, duk dai ana sayan ta, Allah kaɗai ne san ta yadda aka samu. Kuma duniya ce ta ICT yanzu. Sun ƙware duk inda kake tunanin kai yanzu kai za ka ƙera abu da kanka, amma wasu sun fi ka iya. Yaran wannan suna da wasu irin hikimomi, sai su in suka yi abubuwan da suke sun ɓatar da ita. Amma dai gaskiya zai zama akwai hanyoyi, wala Allah gaskiya sai an yi regulating ɗin sai da wannan used phone ɗin gaskiya sosai, ina ganin zai taimaka ko abin zai ragu, saboda ba sa jin tsoro. Jiya aka shiga gidan abokin malaminmu ne ma, malami da yake mana limanci a masallaci a nan Maraba. Ƙarfe 2 dare aka ce ɓarayi sun shigo, haka muka fito da itatuwan mu muna jira. To ya za ka yi? Ai ɗan abin da kake da shi da shi za ka yi. Ka fito da itatuwanmu muna jira. To shi kuma malamin sun shiga gidansa, malami fa shi ma bai da ko sisi ba, ba abin da yake da shi. Haka suka shiga suka ƙwace masa waya. Could you believe, over 2 hours, ‘yan fashi ne fa, sun yi sare-sare, sun sari wasu, sun karɓa, amma over 2 hours wayar tana ringing. Saboda su kawai sun san ba wani abin da zai faru. Over 2 hours tana ringing. Haka muke ta kira tana ringing, ba su dai ɗauka ba, amma dai tana ringing mini tana hannu kuma ba yadda za ka yi. Allah jama'a su yi taka tsantsan wajen gani su sun a technology ɗin suna da ƙarfi su ma. Duk inda kake tunanin wai za ka musu wayo za su yi, amma aka sa doka ta hana sai da used phone, gaskiya za a ɗan samu sauƙi. Ai ban sani ba dai, amma dai ka san wani lokacin mu za mu faɗi maganar mu ne a matsayin mu na layman wanda ba mu san abubuwa sosai ba, amma dai gaskiya ana ganin zai yi abin. To kaji an ce duk ma wannan bugu na faɗa shi ne na yi, sai su mai da wayar sabuwa a sa ta a kwali. To a yi labalin an gane me nake nufi. To kaga abubuwan da suna da yawa. Wallahi kawai dai mu dai namu za mu ta wa'azi ne kawai. Allah ya sa mutanen su ji su daina. Mu ta wa'azi kawai. Wallahi yanzu kaga yana cewa a daina sai da used phone, ya ce wallahi sabuwa suke mai. Sai a mata labeling, a mata komai, a sanya ta a kwali. In kai wasa kuma a ɗuro su a kawo su kuma ka sai su a sabon. Ya za ka yi? Eh?
Ni ta faru da ƙanina.
To.
Wallah a nan ba na sai siye ta da kwalinta da komai, shi ya considering nata. Da ya tafiya ta faɗi sai ya je zai canza, a canza mai screen, sai yake cewa wanda ya buɗe wani ta an taɓa canza masa screen ba sabuwa ba, sai ce shi fa ya buɗe ta a kwali, sai ce wallahi ba sabuwa ba ce.
To ka duba.
Kuma shi ya buɗe ta ya unboxing nata a matsayin sabuwa. A nan ba aka sai waya.
Allah ya sauke. Mu dai ta addu'a Allah Ubangiji ya yayi. Su kuma yaran nan da kuma masu ƙwacen wayan nan, Allah Ubangiji ya taɓa zuciyarsu ya shirye su. Saboda shi criminal ba a daina criminanci, ba a daina. Shi yasa wani lokacin ka ɗauka ba a daina. Allah fa ya ce sai ya cika wutar nan. Eh, sai an cika wutar nan, an gane ba a daina. Duk yanda kai duk dabarunka wani sai ya yi. A da can lokacin da ake harba ɓarayi, ana cikin harba ɓarawa wani aka kama wani ya sata a gurin. Gashi an sa ɗan fashi ana harbi aka kama shi ya yi sata. Ka riƙa tunanin su kuma mutanen nan wani irin zuciya gare su. To, Allah Ubangiji ya sauke. Shi kuma wanda ya rasu Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa. Da Allah jama'a a dinga ɗan sa idanu sosai, a dinga lura sosai, ana lura akan abubuwa don Allah. A dinga lura sosai, Allah mana jagoranci. Ba ya ta'adda. Daga kanka zan yi addu'a.
Za ta iya zuwa aikin umra ko hajji ba tare da mijinta ba?
Sai da mijinta ko Muharram. Mace ba za ta je aikin hajji ko umara ba sai da miji ko kuma wanda yake Muharram.
Muharrami ba miji ba, akwai yaya, akwai ƙani, akwai baban mijinta, akwai mahaifinta. Ina fata an fahimta. Yawwa, akwai agolan gidanta wanda ya zo na mijinta, yawwa, akwai matar, akwai ɗan kishiyar, akwai mutane da dama waɗanda babu aure tsakaninsa da ita. Duk mutumin da yake kasance tsakaninsa da ita babu aure, to zai iya raka ta. Sai a duba in akwai shi sai ya zama shine muharraminta. Ita mace ba a barin ta a saki. An gane, idan ta fita shaiɗanu ne suke binta. Kuma idan ta ga ita kaɗai ce babu abin da ba ta yi ba. Ita kanta ɗabi'arta tana buƙatar kariya. Ita mace kanta tana buƙatar kariya, ba ta son ta zama ita kaɗai. Tana son a rinƙa ba ta kariya, ai precious property ce. An gane, ba a bari ta zauna ita kaɗai. Kamar waya ce ai, sai an sa ta a aljihu, sai an riƙe, in aka rasa ta kuma a rikice. In ka ga mutum na ta haka na ta haka, ka san ba key ɗin mota ba ne. Waya. An gane, ita ma mace haka ake ba ta kariya. Allah mana jagoranci.
Akaramakallah, akwai wanda muka yi aikin hajji tare da shi, shi kuma ƙanin mijin ne.
Ƙanin wa?
Mutum ne wansa ne sai ya haɗo shi da matarsa.
Ina zero. Ai ƙanin miji ba muharrami ba ne. Idan ba muharraminta ba ne ko ɗaya. Ina, amma dai akwai wanda suka sha nono ɗaya ko abin da ya kama da haka, wannan muharraminta ne. Ina fata an fahimta. Kamar matar babanka, ko da ta je ta yi auren a wani waje, ba ta ma haihu da babanka ba, har abada ko ɗin ta zama wa muharramin ku. Duk za ku iya, ina fata an fahimta, za ku iya abin nan. Eh, duk waɗannan za su iya zama muharramanta. Amma dai ƙanin miji da Allah baya ciki. An gane, baya ciki, ba muharraminta. Da dai yana da ƙani, tana da ƙani sai ya haɗa ta da ƙaninta. Sai dai malamai suna kallon idan tana cikin rufaƙi wanda yake rufaƙin amintattu ne za a iya yi. Ya zama akwai tawaga wanda za su ba ta kariya a bisa abin da sai a ce za a ci. Amma dai gaskiya min babin aula ta samu muharrami wanda yake tare da ita. Tana buƙatar sa. Ita rayuwarta tana buƙatar muharrami. Haka mace take tana buƙatar. An gane? Mafiya akasari za ku tarar mace kuma tana buƙatar wanda zai ba ta kariya, gaskiya tana buƙata. Allah mana jagoranci. Ba ku yi tambaya kan karatun da muka yi sosai ba. Ban sani ba ko karatun mufassal.
Malam, mutum ne zai tafiya, kamar misali yau zai tafiya, amma bai tashi tafiyan ba sai kusan ƙarfe 3. To uzuri wadda shari'a ta yadda ta hau kanshi bai samu ya yi azahar ba. Sai da ya kama hanya, ya ba gari baya. In ya tashi sallan, azahar zai kawo cikakka ko zai ƙasar?
Zai yi ƙasar ne. Ai, azahar ta same shi a me? A wanda a ce wato bai fara ma tunanin ƙasarin ba. Maybe sai da azahar ta wuce kafin ya baro mi, ya baro gari. To kuma sai ya shiga cikin tafiya. Kaga ai zai rama ta ne.
Yawwa, to ai tambayar kenan. Azahar ɗin ta kama shi cikin gari.
A ta kama ya cikin gari amma bata wuce ba.
Lokacin ta bai fita ba.
Shi ne lokacin da bai wuce. Har ya fara tafiya a lokacin me?
Azahar.
Azahar ne zai yi azahar ɗin a ƙasar. An gane? Eh, ba ku ga na ba ku dama saboda karatun da muka ina so a mun tambaya akai, ina jin daɗi. Eh.
Zan iya yin ƙasarun ko kuma dai?
Ban gane ba, ka taso daga Kano misali.
Eh, na taso daga Kano.
Kai kuma ɗan garin Kano.
Ni ɗan Kano ne kuma ina da iyali nan.
Kana da iyalinka a nan garin.
Nan garin, eh.
Kana kuma da iyalinka a nan?
A Kano.
Ko ina kana da iyali.
Eh.
Ka san yanzu a Malikiya su kuma idan a gari kana da iyali a wannan garin to baka ƙasar.
Iyali.
Kuma idan ka bi ta garin da naka da wanke akwai mai iyali, ita ma daga wannan garin sai tafiyar da za ka yi za ta kai musafa ta ƙasar za ka yi ƙasar.
Misali a ce mutum ne yake da iyali a Kaduna. An gane wannan, Kaduna kana da iyali, kana kuma da iyali a nan Yawwa, Abuja.
Abuja.
To sai ka zo Kaduna. Da ka zo Kaduna, kaga ai akwai iyalinka a Kaduna, ba za ka yi ƙasar a Kaduna ba a Malikiya. Ina fata an fahimta. Daga Kaduna kuma sai kaga kai bari ka je Jaji. Shi kuma Jaji a Malikiya bai kai musafa ta ne ta ƙasar ba, misali fa nake bayarwa. Bai kai musafar ƙasar daga Kaduna zuwa ina Jaji ba, suka ce ba za ka yi ƙasar ba. Domin ka tashi ne kuma daga garin da ba za ka yi ƙasar ba kauce.
Iyali.
Ba za ka lissafo tafiyarka daga garin mai Abuja ba.
Kano.
So idan kana da iyali a Kaduna, kana kuma da iyali a nan, to kuma amma a kan hanyar za ka iya yin mai ƙasar. Amma in dai ka shigo, yanzu kuma ka shigo ne a matsayinka na mai na ɗan zaman gida, sai ka duba ita ƙasar a ina ta kama ka. Idan azahar da la'asar ɗin sun kama ka akan halin ne tafiya ne, kuma ka iso nan lokacin azahar da la'asar ya ne ya wuce da magariba ka shigo.
Ya wuce.
Kan nan yanayin tafiya ba kai azahar da ne la'asar wanda ya kama ka a halin tafiya, ba a cikin Kaduna ya kama ka ba lokaci ya ƙure ba, inda kana da iyali a can, ko kuma a Kano inda kana da iyali ta ƙure, a kan hanya ne ta kama ka har ka shigo nan gurin, ka gane?
La'asar ba.
To yanzu azahar da la'asar ɗinka za ka rama su a matsayin ƙasar.
Shi ne dama shi ne nake son.
Ka fahimta? In ya kama ka a me?
A hanya.
Yawwa, amma idan a cikin garinka ne inda kake da me?
Iyali.
Iyali, a Malikiya fa nake faɗa muku. An gane? Haka ne malam? Yawwa, idan a cikin garinka ne kuma ta kama ka har lokacin ya me? Ya ƙure kan nan ka taso, to ka gane ta kama ka ne a matsayin mai zaman mai gida a ciki. Kuma lokacin ta ya ƙure, ana nan ana binka a rako'i huɗu huɗu maimakon rako'i biyu biyu. Wallahu a'lam.
Na gode.
Na.
Zai yi sallar la'asar. Mutum ne yana tafiyan ƙasaru.
Ban ji ba.
Mutum ne ya niyyan ƙasaru ya tashi daga nan Abuja zai je Zaria misali. To akan hanyar shi na tafiya lokacin sallar la'asar sai yayi.
La'asar.
Eh, to kuma inda ya tsaya zai sallah su kuma daidai lokacin liman zai yi sallar la'asar. To ya halasta ya bi su su cika sallah ko ya ƙyale su su yi sallar su shi daga baya yayi ƙasarin su, yayi ƙasarin shi.
To asali da yanda ake shine mai ƙasa da shi ake so ya ja mai sallah.
Sallah.
Kamar inda Umar yake cewa a cikin musalata kun fa inna qaumin min safar. Ku cika sallah mu matafiya ne. Shi ake so ya ja sallah.
Na'am.
Kan nan akwai wani sahabin manzala yana kallon kamar shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, yana bin ƙasa, yana bin sallah. Idan bi yake yana cikawa ne.
Na'am.
Idan kuma ba zai ba kuma sai ya yi ƙasa.
Na'am.
Haka ita ce fatawata. Idan har ka zo za ka bi su ne sallah, to ka cika sallah ka, domin mai ƙasar in ya cika sallah ma ta yi. Amma idan kai za ka ja limanci ko kuma babinsu za ka yi ba, ina fata an fahimta, kai kuma babu wannan ƙasar ne, babu wannan cika sallar ne a kanka, sai kai sallar ka ƙasar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kan nan a matsayinka na wanda kake sallar ƙasar, ka gane ba a wajabta maka cewar sai ka bi mutanen gari ne sallah ba.
Sallah.
Amma idan ka zauna a cikin masallaci aka kira sallah, wajibinka ne sai ka bi. Don mutumin da yana cikin masallaci aka kira sallah baya halatta a ce ba zai bi sa sallah ba da farko.
Na'am.
Kuma min babil aula idan suka cika sallah kai ma ka ne ka cika sallah. Hasalan Abdullahi bin Mas'ud, ai Usman bin Affan ya cika sallah, ya zo yayi ƙasar ma bayan ya cika sallah ma ya dawo aka ce Usman fa shi ma fa cika, ya ce shi ma da ya cika, ya ce ya baya son saɓani a musulunci amma san manzo Allah ƙasar ne.
Na'am.
To ala ayyi halin in zaka bi liman ya zama cika sallah zai ka cika tare da shi.
So wato cika sallan da muka bi liman muka ajiye kasarin muka bi su sa nace da muka ajiye kasarin mu da muke tafiya, tunda mun zo daidai an kira sallah za su yi la'asar, sai muka ajiye kasarin muka bi su, sallar mu ta yi kenan.
Wani ya tuna faɗa ma abin da ya faɗa. Da ya me?
Da muka ajiye kasarin muka bi liman.
Sallar ta yi sosai. Sallar ka ta yi, ai abin da na faɗa kenan. Kana da damar ka ne.
Ka cika yayi. An gane? Eh, kana da damar ka cika yayi.
Assalamu alaikum.
Eh, barin ansa wa.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda kai bayani akan idan mutum ya ba gari baya kuma ya ji a ransa cewar ya ba gari baya, yana iya yin ƙasaru. Kamar misali daga nan Yana iya fara ƙasaru.
Yana iya fara ƙasar. Eh.
Kamar misali daga nan zuwa Kaduna Road haka Suleja. Kuma mutum zuwa zai yi ya je ya dawo. To bayan ya kai sai magariba ta tadda shi ko isha'i ta tadda shi a can. Kuma yana da daman da zai yi ƙasaru a can kafin ya baro.
Ai kun fi karatun da muka yi. Daga nan zuwa Kaduna Road, ka gane me nake nufi? Tsakaninku da Allah, a yarenmu na mutanen Abuja, tafiya ce ko tafiya unguwa? Kaga ba za a ba a magana ƙasar a gurin. An gane me nake nufi? Saboda mu a yarenmu ana language ɗinmu, ka tafiya unguwa ce, ai ba tafiya ba ce. Bayan da za a iyalinka a ce ina wane ka ta ci ai yayi tafiya. A'a. Sai yana Wuse. Yana Kaduna Road. An gane me nake nufi? To da haka duk abin da shi zaka ci da ke ba musafar ake dubawa ba. Mu duba menene yake mu a wurinmu yadda yake a yaren fahimtar. An gane? Mutumin da ke Maraba ya taho nan gurin, mutumin da ke Masaka ya zo nan gurin, ba tafiya ya. Unguwa ya tafi. In ba ta kwaɓe ma har kiran ka za a yi, to malam akwai wanda yake jira ka dalla ka dawo. Sai ka ce to ina. Wannan ba a yi mata ƙasar. Gaskiya. Yayi ko? To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.